Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa MKTV. A yau za mu yi maku bayani akan hanyar da za ku bi don ku sami data kyauta. Ku biyo mu domin ganin yadda za ku bi. Da farko dai, shi wannan data da za a baka, sai kana da layin MTN ko kuma 9 Mobile ɗaya kake iya samun wannan data. Sannan kuma abu na biyu shine sai ka yi downloading wani app wanda ta cikin shi ne zaka same shi wannan data. Kasancewar shi wannan app ɗin sananne ne ga dukkanin masu amfani da shi, kuma sun san yadda za su yi amfani da shi. Amma za mu nuna muku app ɗin, sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin shi ga Play Store. Shi wannan sunan wannan application ɗin shine Stark VPN. A yanzu za mu je kurin, sai ka je direct zuwa Play Store ɗinka domin ka yi downloading in wannan application ɗin. Kamar da kuke gani, gashi nan dai zan je ga Play Store ina. Gashi nan na danna Play Store ina, ina jiran ya buɗe man. Da zaran ya buɗe ma, sai ka zo a nan wurin search for application and games, sai ka yi searching, sai ka danna sunan shi wannan application ɗin. Kamar da na gaya muku, sunan shi Stark VPN. Da kama danna, zaka ga ya baka shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bani shi. Kurin sai ka danna. Da ka danna, sai ka jira. Gashi nan za ga ya buɗe, ya nuna ma application ɗin kamar da kuke gani. A kasancewar mun riga mun yi downloading ɗin shi, akwai shi a cikin wayan mu, shi sa kuka ga ya ba mu wannan open gehe. Amma idan kai ne kai danna a Play Store in, zaka ga ya baka install, ma'ana cewa baka da shi amma kai installing in shiga wayarka. Da zaran ka danna wannan installing in, to zai fara downloading. Daga ƙarshe zai ma downloading in application ɗin kuma ya aji ma ga waya, kamar wayanda suka san yadda ake yin downloading. So yanzu za mu je direct zuwa ainihin shi cikin application ɗin. Bancin ka riga ka yi downloading ɗin shi, ya kuma zauna a wayanka, sai ka zo sai ka shiga cikin ainihin application ɗin. Idan ka shiga cikin application ɗin, zai nuna ma kamar yadda kake gani. Sai ka duba can inda aka sa tweak no one, ma'ana baka babu wani abu da ka zaɓa na ɓangaren da ya shafi network ɗinka na MTN ne ko 9 Mobile. So sai ka je ka danna shi wannan wurin. Da ka danna shi, za ga ya baka wa'annan options ɗin, ma'ana wannan tsari ga sunan. Za ka gani da farko an sa no one, ga nan inda aka sa MTN 100 MB daily, sannan kuma kasan shi an sa 9 Mobile 300 MB daily. Abinda ake ƙoƙarin a nuna mana cewa shine idan kana da layin MTN, to za ka sami 100 MB daily. A kowace rana za su baka 100 MB. Sannan idan kuma a 9 Mobile ne gare ka, to za ka sami 300 MB daily, ma'ana a kowace yini za su baka 300 MB. Wannan shine application inda za ku yi downloading kuma ku sami wannan data. So idan MTN ne za ka yi amfani da shi, sai ka zo ka danna nan wurin MTN, za ga ya nuna ma haka, ma'ana MTN 100 MB daily shine ka zaɓa. So da zaran ka canja wannan tsarin kurin, sai ka zo ka danna a shi application inda aka sa disconnect. Kaga ma'ana ba a yi connecting in shi zuwa wani data ba, a yi connecting in shi ba dai ma'ana. So idan za ka yi connecting, sai ka danna shi. Kamar waɗanda suke amfani da ainihin shi wannan application din sun sanya da ake amfani da shi. Da ka danna shi, za ka jira shi har ya yi ma connecting. So wani lokaci zai ɗauki tsawon lokaci bai yi ma connecting ba, wani lokacin kuma kana dannawa sai ka ga ya yi ma connecting. Idan ya yi connecting, zai tashi daga ja zai koma green, zai koma green.
Wannan shi ke nuna cewa ya yi connecting, kuma ƙasa zai sama connecting. Da nan sai ka yi minimize wurin, sai ka shiga ka ta browsing ɗinka duk abin da za ka yi. Wannan shine hanyar da za ku bi ku amfana da wannan data. Ga wayanda suke da wannan application ɗin da daɗewa, gaskiya baya aiki, illa sun sabanta shi ne yanzu. To don haka sai ka kurin goge wancan, ka shiga ka yi downloading ɗin shi kamar yadda muka nuna muku. Wannan ita ce hanyar da za ku bi ku samu data. Ku kasance da mu ta hanyar danna mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa domin ku amfana da dukkanin abubuwan da za mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha. Mun gode.